Yadda sojojin Nijar suka zargi cewa ƙungiyoyin ECOWAS da ma na Turawan da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun gaza tallafa musu wajen cimma wato matsalar tsaro da ke addabar yankunan Nijar, Mali, Burkina Faso da wasu bodojin Najeriya. Yanzu haka dai za a iya cewa a sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke jamhuriyar Nijar ɗin ita ma tuni Nijar ɗin ta kora ta. An dai ƙara tattara wasu Turawa da ake ganin suna da mazauni a jamhuriyar ta Nijar domin komawa ƙasashensu. Hakan kuma shi ke nuni da cewa jamhuriyar Nijar yanzu ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da wato Turawan da ke mulkin mallaka a wato Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kuma yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna ma bidiyon alamar like. Muna tattaunawa ne a sharhin mu na rana domin jin wato yadda take kasancewa da kuma martanin da sojojin jamhuriyar Nijar suka mayar dangane da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai da ake ganin cewa an kafa ta ne domin tallafa ma ƙasashen Afirka. Sai dai kuma wani abin haushi da ke faruwa shine ƙungiyar ta kasa katabus ko kuma taimaka ma ƙasashen na Afirka wajen yakar wato matsalar tsaro da ta addabi yankunan, musamman ma 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya masu kishin addinin Islama, masu kiran kansu da 'yan kishin addinin Islama da suka addabi yankunan, wanda kuma yanzu haka za a iya cewa su ne suke kai munanan hare-hare. Sai dai za a iya cewa jamhuriyar ta Nijar wannan dalilin yasa wato ta ga babu wani ci gaba ko kuma alfanun zamanta da ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan dai shine babban dalilin da ya fusata sojojin da ficewa. Bayan kuma ficewa, sun tattara duk wasu wato Turawa da ke zaune a jamhuriyar ta Nijar, inda suka gargaɗe su da cewa fa ya zama dole su koma ƙasashensu, domin kuwa zuwa yanzu wato an yanke duk wata alaƙa da ke tsakanin Nijar ɗin da wasu Turawan ƙasashen Afirka da ma Turawan da ke cikin wato Ingila da ma Faransa. Majalisar Ɗinkin Duniya dai za a iya cewa tana da wakilai a kowace ƙasa, musamman ma jamhuriyar Nijar ɗin, duk lokacin da aka kori wato Faransar. Amma wannan sakatarori na Majalisar Ɗinkin Duniya suna da reshe a Nijar. Ya zuwa yanzu dai an kawo ƙarshen zaman nasu sakamakon rashin ganin amfanin zaman nasu a jamhuriyar.